CBN ya ƙara harajin cire kuɗi daga na'urar ATM. An bayyana Najeriya a matsayin ƙasa ta 140 wajen aikata cin hanci da rashawa a faɗin duniya. Daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka na neman lalata yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Hamas da ƙasar Isra'ila. Yanzu kuwa ga labaran takaitattu tare da ni Ismail Isaac Ibrahim daga nan Daily News 24 Hausa. Za ji cewa babban bankin ƙasa CBN ya ƙara harajin da ake cajar mutane idan sun cire kuɗi daga na'urar kuɗi ta ATM. Mai riƙon muƙamin daraktan tsare-tsaren harkokin kuɗi da ƙa'idoji na bankin, John Onoja, shine ya sanar da hakan, inda ya ce matakin zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki. CBN ya ce za a caji ₦100 da kuma ₦450 a dukkanin ₦20,000 da aka cire idan har mutum ya cire kuɗi daga na'urar ATM ta banki da ba a nan yake da asusu ba. Amma sanarwar ta ce masu ɗaukar kuɗi daga asusun bankunansu ba za a caje su ko kwandala ba. A wani labarin za a ji cewa ƙungiyar da ke bin diddigin aiwatar da harkokin kuɗi a bayyane ta duniya, Transparency International, ta ce Najeriya ita ce ta samu gurbi na 140 a jerin ƙasashen da ake aikata cin hanci da rashawa a faɗin duniya, inda aka gudanar da wannan bincike a shekarar 2024. Ƙungiyar ta sanar da hakan a cikin wani rahoton da ta fitar a yau Talata, inda ta ce ƙasar Denmark ita ce ta fi fuskantar ayyukan cin hanci da rashawa a shekarar ta 2024. Ƙungiyar ta ce ƙasashen Najeriya, Mexico, Madagascar, Uganda da kuma ƙasar Iraki har ma da ƙasar Kamaru sun samu mataki na 26 a cikin 100 a ma'aunin da ta yi amfani da shi wajen bayyana sakamakon binciken nata. Yanzu kuwa sai ƙetaren da za a ji cewa manyan jagororin ƙungiyar Hamas sun ce maganganun da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke yi a kan korar Falasɗinawa daga Gaza zai iya lalata yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakaninsu da ƙasar Isra'ila ta yarjejeniyar zaman lafiya. Trump dai ya yi barazanar yin fatali da dukkanin wata yarjejeniyar zaman lafiya ko kuma tsagaita wuta idan har Hamas ta gaza sakin 'yan Isra'ila da take tsare da su. Sai dai Sami Abu Zuhuri, wanda ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun ƙungiyar ta Hamas, ya ce abin da zai sanya a saki ɗaukacin 'yan ƙasar Isra'ila da Hamas take riƙe da su shine idan har ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka suka mutunta batun yarjejeniyar tsagaita wutar da aka samar. To ƙarshen takaitaccen labaran kenan tare da ni Ismail Isaac Ibrahim. Fatan za ku ci gaba da bibiyar shafukan namu na Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok a Daily News 24 Hausa.